Nan hedikwatar 'yan sanda ta Zamfara, inda muke son a yau wannan rana mu nuna muku abubuwa da yawa da 'yan sanda suka yi na maganin ɓata gari a jihar Zamfara. A nan muna da wasu mutane da muka kama su, matan wasu manya-manyan ɓarayi na Zamfara. Da muka kama su sun je Ƙauran Namoda sun anso ammunition, za su je su kai wa mazajensu ɓarayi a Anka. Da wani kuma shi wanda yake ya kira kansa likita, amma ba likita ba ne. So likitan bogi ne, ga ya nan kuna ganin shi, shi ne wanda yake bi ƙauye-ƙauye, ruga-ruga, yana yi ma ɓarayi allura idan ba su da lafiya, ko ya yi musu magani, ya je ya ba su magani idan ba su da lafiya. Mun bincika mun ga cewa bai karanci likitanci ba, amma kuma yana wannan aiki. Gashi mun kama shi tare da waɗancan mata, muka kama su sun ɗauko ammunition za su je su kai wa ɓarayi a Anka. Shi ma wannan yaron ba wannan ne case na farko ba. Ya taɓa yin wani can case a da inda an taɓa kama shi da ammunition. Yadda ya fita har yanzu ban sani ba. Shi ma misalin shekara 2 da su wuce an kama shi da ammunition, amma ga shi ya fito. To wannan lokacin da izinin Allah ba zai fita ba. Da shi waɗannan matan ga su nan an kama su da ammunition. So da izinin Allah za su je kotu. Akwai shi kuma wani a nan ya kashe kakarsa saboda kubewa. Ya je ya samu kubewa a gida, ya ce yana son ya ci kubewa, aka ce a'a, ba za a bashi ba. Uwarsa ake son a ba ta dafa musu su ci gaba ki ɗaya. To bai ji daɗin wannan abun da kakan shi ta gaya masa ba. Shi ne ya je, za ta je ta ɗibi ruwa a rijiya, sai ya je kwashe ta zuba a cikin rijiyan, ya kashe ta. Akwai shi kuma wannan babban ɓarawo ne, ya ba da bayani na cewa lalle lalle shi bandit ne, yana tare da bandits, sa'an nan kuma suna sata wurare daban-daban. Sauran 'yan uwansa suna cikin jeji. Waɗannan mutanen da suke tare da shi kuma su ne waɗanda ke ba shi labari. Su za su je su bi gidajen mutane su ga mai ɗan kuɗi-kuɗi a hannun shi, su je su ba shi labari. Sannan shi kuma sai ya kira waɗancan sauran ɓarayin da suke jeji, a je a kai musu farmaki, a ɗauke su, a zo ana tambayan kuɗi. Abun al'ajabi da za mu gabatar muku a yau shine samun wani ma'aikacin gwamnati ɗan civil defense a cikin safarar ƙwayoyi da albarusai da ake kai wa ɓarayi a cikin daji. Wannan ɗan civil defense ɗin gashi nan mun kama shi, albarusan da muka kama da shi ga su nan. Wannan wiwin da kuke gani da waɗannan drugs ɗin na wannan gefe ɗin, duk da hannun shi aka same su, zai je ya kai wa ɓarayi a jeji. Gashi ya shigo hannu, da izinin Allah zai biya abin da ya yi. A taƙaice ina ganin waɗannan su ne cases ɗin da muke da su na mutanen da aka kama su da ƙwayoyi da bindigogi da kayan faɗa kamar yadda kuke gani. So, duk waɗannan ƙwayoyin da kuke gani za a ɗauke su ne a kai su jeji a ba ɓarayi. Idan suka sha ƙwaya suka fita hayyacinsu, sai su je su wa mutane ta'asa a cikin daji. To Allah ya ba 'yan sanda nasara suka kama waɗannan ƙwayoyin, kuma ina tabbatar muku da cewa duk wanda aka same shi da laifi, insha Allahu Rabbi, Za a kai shi gaban kotu. To, wannan a taƙaice shine bayanin da nake da shi a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.